Na'am. Da Allah masu kiran layin Z ku daina. Kun zo kun bata mana karatu gashi. Haka kawai ka kira ka bata mana karatu. In har da sani ka kira, gaskiya ka bata mana karatun mu. Akwai layin kiran an je ka kira shi mana. In an buɗe ka kira shi. Amma ka zo kana kiran layin da mutum yake program da shi. Wannan ba daidai ba ne. Ka jira an buɗe layin kira ka kira. Kai ka san wannan layin da ka kira ba kiransa don magana, don a yi program. Amma ka zo ka kira gashi ka bata mana recording namu. To mu dawo mu dawo maganganun malamai game da wannan maganar. Mu dawo mu dawo maganganun malamai game da me yasa Allah ya amfani da kalmar gafil bai amfani da kalmar jahil ba gurin tukunna. Wancan da ya zo tafsiri sai ya kawo kalmar jahil wajen fassara kalmar gafil. Duk wanda ya fassara haka wallahi ya kuskure larabci. Ba yin zan faɗa ba, bari ku kalla duniya ta faɗa. Farko tafsiru Abi Sa'ud, tafsirin Abi Sa'ud ana kiran shi da Irshadul Aqli, Irshadu al-Aqli Salim ila Mazayal Kitabil Karim. Sunan littafin kenan. Abu Sa'ud ne al'amali kenan, Muhammad bin Muhammad bin Mustafa, wanda ya yi wafati bayan hijira da shekara 982 bayan hijira. A tafsirin ta yake faɗa Irshadul Aqli Salim, sunan tafsirin kenan, shiryar da lafiyayyen hankali. Lafiyayyen hankali ake shiryarwa a littafin, shiryar da lafiyayyen hankali ila mazayal kitabil karim, zuwa ga wata kari da falala na Qur'ani mai girma. Da ya zo kan wannan, da ya zo wannan babin sai ya zo ya yi magana mai kyau ƙarƙashin faɗin Allah wa in kunta min qablihi la minal gafilin. Yace wa in kunta min qablihi la minal gafilin an hadhihi al-qissa lam takhtur bi balika wa lam takra sam'aka kat wa huwa ta'lilun likawnihi muhiyun wa ta'biru an adami al-ilmi bil ghafla. Abunda ya sa Allah ya yi amfani da kalmar gafla ga rashin sani a ayar, sai ce li'ijlali sha'anin nabi sallallahu alaihi wasallam, don girmama lamarin annabi ne. Kaji abunda ya sa Allah ya yi amfani da kalmar gafil a gurin, ya ce don girmama martaban annabi ne. Ya yi ta'abirin rashin sani, wa ta'abiru an adamil ilmi bil gafla. Abunda ya sa Allah ya yi amfani da kalmar gafla wajen rashin ilimi, bai amfani da kalmar jahil ba, ya ce li ijlali sha'anin nabi sallallahu alaihi wasallam, don girmama sha'anin annabi ne Allah ya amfani da kalmar nan na gafla, bai amfani da kalmar jahil ba a gurin. Kaga malamai yadda suke ware maka fari da baki. Ana nuna maka cewa abun da ya sa aka amfani da ita ce girmama ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Girmama annabi ya sa aka yi haka. Za ku ga tafsirul Kasimi Mahasinu Ta'wil, bari nuna ku kalla ita ma hakan yake faɗi, ku kalla da idonku. Kun gani tafsirul Kasimi, kun ga tafsiri al-musamma Mahasinu Ta'wil na Jamaluddin al-Kasimi. Kun kalla al-Imam al-Allama Muhammad Jamaluddin al-Qasimi, wanda ya fati bayan hijira da shekara 1332, a wannan littafi ƙarƙashin aya wanda muka karanta yanzu, wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin, kun kalla Kun kalla, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Ku kalla da ya zo kan, ku kalla, ya ce wa in kunta min qablihi lamina alghafilin, ay anhu lam yakhtur bi balika. Sai ce wa ta'biru an adamil ilmi bil ghafla, abunda yasa Allah ya amfani da kalmar gafil a wajen rashin sani, li jilali sha'anin nabi sallallahu alaihi wasallam, don girmama sha'anin annabi ne. Ka duba, ka duba, an yi amfani da kalmar gafil a gurin, ba ce jahil ba, don girmama sha'anin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka zo kai ka aje kalmar jahil a gurin, ga mahasinu ta'wil, don girmama annabi ne an kiyan amfani da kalmar jahil a gurin. Amma malamin ka ya zo amfani da kalmar jahil, ana so nuna muku cewa hakan kuskure ne. A larabci bai karɓa haka. Kuka dage fa sai hakan ne, kuka mike kuka saya sai fa hakan ne. To bari ku kalla, shin kalmar jahil tana ɗauka ma'anan gafil a wannan aya? Ku kalla daga malaman duniya. Zan kawo muku littafi, zan kawo muku littafi mai suna Tanzihul Anbiya, sarkaka annabawa, sarkaka annabawa, wanke annabawa, amma nusiba aw nasaba ilaihim, duba da abun da aka jingina musu, husalatul agbiya, wawaye suke jingina wa annabawa. Ku ji sunan littafin kenan fa, sarkaka annabawa, wanke annabawa akan abun da aka jingina musu daga wawaye. In baka yi karatu ba kai hankali, in baka san karatu ba wallahi kai hankali, kai hankali. Kai dai kawai kar ka kare kuskure malaminka, wallahi kuskure ne. Ku ji sunan littafin ba kafin ka daga littafin, sunan littafin kawai sarkaka annabawa ne daga abun da jahilai wawaye suka jingina musu. Duba sunan, bari ku kalla da idonku, bari ku kalla littafin da idonku, ku kalla. Kun ga littafin Tanzihul Anbiya, Tanzihul Anbiya, sarkaka annabawa, amma nasaba ilaihim husalatul agbiya, akan abun da wawaye gama garin mutane suka jingina musu. Daga ciki akwai fassaran ayan wa in kunta min qablihi laminal gafin, kace jahil. Wannan littafin na babban malami ne, na babban malami Abil Hassan ne. Ku kalla, kun gani talif na Abil Hassan Ali ibn Ahmad. Wannan malamin kaga tahqiqin kuma na Muhammad Ridwan ne, wanda ya tahqiqin sa, kuma daga Darul Fikr ta fito. A wannan littafin ana so a wanke annabawa, a sarkaka annabawa cikin abun da aka jingina musu na fassaran wa in kunta min qabli la minal gafilin da jahil. Shafi ta 113, shafi ta 113, ga shafin, ga kuma ayar duniya tukalla, shafi ta 113, kissa to Musa, aka kashe ya kawo wannan maganar. Kun gani? Wa wajadaka dalan fahada, sai ce ya'ni gafilan an shari'a la tadri kayfiyat al-ibada fahadaka laha bil amri wan nahyi, thumma qala ta'ala aw thumma qala lahu bima awhayna ilayka hadha al-qur'an wa in kunta min qablihi Laminal gafilin. Sai ce wal jahil la yusamma gafilan. La ilaha illallah. Duba karatu. Duba karatun baka ya baka koya, duba karatu. Wal jahil la yusamma gafilan haqiqatan liqiyamil jahli bihi. Fasahha anna dalal al anbiya'i alaihim salam gaflatun la jahlun. Ka gane cewa akwai bambanci tsakanin jahil da gafil. Akwai bambanci nesa ba kusa tsakanin gafil da jahil. Anan ya ce wal jahilu la yusamma gafilan. Jahili ba a kiran shi da gafil. Mai rafkanuwa ga falalle ba a faɗin haka wa jahili. Jahili daban, ga falalle gafili daban. Kuskure ne. Ku duba larabci jama'a. Ku duba larabci. Wal jahilu la yusamma gafilan haqiqatan li qiyamil jahli bihi. Fasaha anna dalal anbiya'i. Wannan ka karanta cikin wa wajadaka dalan fahada kenan. Dalal al anbiya gafla la jahlun. Gaflatun la jahlun. Shin da Allah akwai bambanci tsakanin kalmar gafala da kalmar jahil? Shin akwai bambanci tsakanin kalmar gafala da kalmar jahil? Na'am, gashi a rubuce. Gashi a rubuce. Gashi a rubuce. Wannan maganar jama'a kun kala da idonku. A larabci kalmar jahil ta shi mana kalmar gafil. Zan kara yalwata muku ku kalla. Akwai maganganun malamai da yawa nake muka, har Ahmad Tijjani zan kawo muku. Har Shehu Ahmad Tijjani yake bayyana da kalmar gafil ba a jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har Shehu Ahmad Tijjani. Kai kana yanzu kana tsakanin shehunanka guda biyu, wanne zaka bi? Ga magana in yas kana bara goyon baya ba kuskure ba ne, to Shehu Ahmad Tijjani kuma fa ya ce kuskure ne. Wanne zaka ɗauka? Wanne zaka ɗauka? A sahun Shehu Ahmad Tijjani kake, kai tarikan Tijjaniya kake, ko kan tarikan Inyasiya? Za mu ganta yau. Insha Allah zan haska duniya ta kalla me shi Ahmad Tijjani ya fada kame da jahiltar da annabi a kowace hali. Yace ba halin da zaka zamka annabi ga jahilci, amma ya fasara da kalmar gafil ya dace da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan littafin da muka haska muku yanzu, sarkaka annabawa da abun da wawaye suka jingina musu. Daga shi akwai wa in kunta min qablihi la minal gafilin, ka fasara da jahil. Kun ga yau wannan littafin yaushe aka rubuta? Kafin a haifi shi Asadus Sunna aka rubuta wannan littafin. Kafin a haife shi aka rubuta wannan. Kai kana cewa wai daga wai wannan na Kaduna shine ya fara. In baka iya karatu ba kai kawai ka zauna. In baka karatu kawai ka zauna. Gashi ya rubuta duniya ta kalla. Wal jahilu la yusamma gafilan haqiqatan li qiyam al jahili bihi. Fasaha anna dalal anbiya gaflatun la jahlun. Ina ga rashin sanin bambanci tsakanin gafil da jahil shi yasa malaminku wannan tuntuben ya ɗauke shi. Yanzu zan kawo da gangan malaman magana malamai har yanzu. Zai yi mutum ya jahilci abu, zai mutum kuma ya zama gafalalle ga akan wani abu. Wani abu ne ka ji shi, ka ji labarinsa, amma baka san hakikaninsa ba. Ana kiran shi gafil, baka kula da abun ba, amma ka taba ji ana faɗi, amma hakikansa baka sani ba. Kaga ka jahilci hakikaninsa amma kana da gafil. Ka jahilci abun, hakikanin ka jahilta, amma ka taba ji, sunan ka gafil ne ba jahil ba ne. Idan sanda ka jahilci abun shine sunan ka jahil. Amma in ka taba ji labarin abun, hakikan ne baka sani ba, to ka jahilci hakikanin. Kaga ana raba tsakanin gafil da jahil live. To wannan littafin na huɗu ko na biyar ne.
Za mu kara duba littafi har ila yau daga malaminku, daga Sha'arani, Mutawalli Sha'arani, ya zakan wannan aya a tafsirinsa, ya ce kwata-kwata baya har ka jingina annabi ka ce jahil. A kalmar gafil mafa ya gyara maka mai kyau. Bari zan nuna ita ma duniya ta kalla maganan Sha'arani, me ba mace tsakanin gafil da jahil a ƙarƙashin wannan aya, wa in kunta min qablihi la min al-gafilin. Zan nuna duniya ta kalla tafsirin Sha'arani, juzu'i na 11, ƙarƙashin wannan aya, wa in kunta min qablihi la min al-gafilin. Bari ku kalla ita ma ku kalla. Kun ga maganan Sha'arani? Wannan tafsirin Sha'arani ne, Mutawalli Sha'arani. Kun ga soto Yusuf, wa in kunta min qablihi la min al-gafilin, wa in kunta min qablihi la min al-gafilin. Yace wal gafilu huwa allazi la ya'lam la an jahlin aw qusuri aklin. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ka duba wani balaga ta magana. Duk waɗannan suna gudu hakkin annabi ne, kar a shiga hurumin ne. Yace wal gafilu cikin aya huwa allazi la ya'lam, shine wanda bai san abu ba, amma rashin sanin la an jahalin, ba na jahilci ba ne. Wal gafilu huwa allazi la ya'lam la an jahlin, bai shine wanda bai san abun ba, amma ba rashin sani na jahilci ba ne, aw kusuri aqli, ko na tawayar hankali, walakin face kawai li'anna ma gafala anhu huwa amrun la yushgalu baluhu ko la yashghalu balahu, shine lamarin da ba a kula masa ba, ba kai hankali zuwa gare shi ba, shine ma'anan wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Ku duba wannan maganan jama'a, wannan maganan malamin ku ne fa, nan Sharani ne fa. Ka duba yana bambanta kalmar gafil da jahil, gudun kar a jingina wa nabi kalmar jahil. Amma malamin ku an ce kuskure ya kace ba kuskure ba ne. Kana ga wani malamin ku a nan, wal gafil huwa allazi la ya'lam la an jahilin. Ga wannan littafin na huɗu ko na biyar na kawo, ba a jingina wa annabi kalmar nan sallallahu alaihi wa sallam, ba a jingina wa ma'aiki wannan kalmar, ba a jingina wa ma'aiki wannan kalmar gafil. Za mu zo mu duba littafin Hukukun Nabi sallallahu alaihi wa sallama ala ummatihi fi daw'il kitabi was sunna. Sunan littafin kenan na Muhammad bin Khalifa bin Ali at-Tamimi, shine muallifinsa, Muhammad bin Khalifa bin Ali at-Tamimi. A littafinsa mai suna Hukukun Nabi sallallahu alaihi wasallama ala ummatihi, hakkokin annabi akan al'ummansa, fi daw'il kitabi was sunna, a cikin hasken Qur'ani da hadisi. Sunan littafin kenan. Hakkin annabi ne kar ka fassara da jahil. Hakkin annabi ne kar ka fassara da jahil. A wannan littafi juzu'i na 1, shafi ta 141, ya ce wa in kunta min qablihi laminal gafilin, wal ma'ana annahu wajadaka gafilan amma yuradu bika min amrin nubuwa. Ya same ka kana da baka da cikakken sani. A wajadaka gafilan, abin da yake so ya koyar da kai ko ya ganar da kai daga cikin amurran annabci. Kaga ya guje wa kalmar jahil, ya kawo ma'ayan wa wajadaka dhalan fahada, ya kawo ayan ma kunta tadri mal kitabu wala iman, ya kawo, ya gurfanar da wancan tafsirin. Haka kuma tafsirul manar Haka tafsirun Manar, shi da kanshi shi ya zawo kan wannan aya a juzuinsa na 12 shafi 208, ya zo kan wannan aya wa wajada wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin wa inna sha'na wa haqiqata ma yatahaddathu anhu min qissatika anta annaka kunta min qabli iha'ina min jama'atil ghafilina anhu min qaumikal ummiyin. Ka duba wallahi fassarar da wannan malami yayi wa wannan hadisin, yayi wa wannan aya, Muhammad Rashid Rida ne, Muhammad Rashid Rida bin Ali Rida, wanda ya wafati bayan hijirar shekara 1354. Tafsirul Manar, tafsir Qur'anil Karim Hakim kenan. Fassaran da ya kawo a wannan siyakin, wallahi siyakin ba ta daukawa, siyakin ba ta karɓa wannan fassaran. Amma to me yasa ya kawo? Don kuɓutar da ma'aiki ne fa, don gujewa wannan kalmar ta gafil din da kanta ya ɗauki kalmar ya jingina wa kafiran Makka da ma su ku gafil ne. Allah ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum gafilun, fahum gafilun. Amma kaga siyakin ba ta ɗauka wannan, amma don gudun kar ya jingina wa ma'aiki kalmar gafil ya kauce masa ya wuce. Abu mamaki jiya sai na ganka kana zaune kana kuskurantar da Asadus Sunna, kana jahiltar da shi, amma kwasam cikin magananka sai kuma jahilcin ta fito fili. Ikon Allah, ikon Allah. Yanzu kai da ka kasa bambance tsakanin tafsirul ma'asur da tafsirul Qur'an bil Qur'an, wai ka zo kana cewa tafsirul Qur'an bil Qur'an daban, tafsirul Qur'an bi sunna daban, sai ka zo ka ce tafsirul Qur'an bi aqwali sahaba, sai ka ce shine tafsir bil ma'asur. Daga yana wannan? Yanzu shine kake da ilimin, shine kana rantsuwa Asadus Sunna bai san wani uslubin malamin ka yayi na tafsiri ba. In za a tambaye shi martaba tafsirin nawa bai sani ba, kana rantsuwa. Kai da ka kasa kana cakuɗa ma, waye ce maka tafsirul Qur'an bil Qur'ani daban, waye ce maka tafsirul Qur'ani bi sunna daban, waye ce maka tafsirul Qur'an bi akwai sahaba shine tafsirul bil ma'sur? Waye ga maka haka? A ina ka karanta? A ina ka karanta? Waye koyar da kai wannan karatun? Yanzu shine kake jahiltar da mutane shine? To bari ganar da kai, in ka ji an ce maka tafsir bil ma'sur bai takaita ba akan aqwalus sahaba, la la la, ba wanda ya faɗa. Tafsirul Qur'an bil Qur'an, tafsirul Qur'an bil hadis, tafsirul Qur'an bi aqwali sahaba, watan hadda tabi'ai, shi ake hadawa ake tafsir bil ma'sur. Tafsirul Qur'an bil Qur'an wa tafsir bil ma'sur ne. Tafsirul Qur'an bil hadis wa tafsir bil ma'sur ne. Tafsir Qur'an bi aqwali sahaba shi tafsir bil ma'sur ne. Amma kai kawo ajiye biyu, aji aji haka ya faɗa. Ka kai da baka bambance wannan ba, kai da baka bambance wannan ba. To wannan abu da yake cikin har ila cikin littafin tafsirul Qur'an lil Qur'an, akwai littafi mai suna Tafsirul Qur'an lil Qur'an na Dr. Abdul Karim Khatib, wanda ya daga Darul Fikr, yana juzuyi 16. Shi ma da ya dawo kan wannan aya sai ya ce wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin, sai ya ce al-muradu bil ghafla huna adamul iltifat ila shay wal ihtimami lahu, rashin kula da abu, ɗauke kai akan abu, shi ake nufi da gafil a wannan aya. Ba maganar jahil a gurin, ba maganar jahil a gurin.
Sannan mu zo lamsatu bayaniya, littafin lamsatu bayaniya lisuwaril Qur'anil Karim na Dr. Fadil Saleh, a juzu'insa na 1 shafi ta 12, da ya zo ita ma kan wannan aya, wa in kunta min qablihi laminal gafilin. A cikin sura Yusuf ya ce haza qabla an ta'tiyahu nubuwa, kafin annabci ya zo masa yana cikin gafala anil haqq wa anil tariqil mustaqim, laysa ka wasfin am, ba kaman sifa ce gamamme ba na kalmar gafil. Ka duba yadda malamai suke kaucewa kalmar nan, kalmar gafil da kanta ana kauce mata, kalmar gafil da kanta ma ana kauce mata, amma kai kana ƙoƙarin ajiye ta, ka ajiye ta a gurin, kana ƙoƙarin ka ajiye ta a gurin, kuma alhali su suna ƙoƙarin su kaucewa wannan kalmar. Haka a cikin littafin tafsiru hada'ikin ruh war raihan na Sheikh Al-Allama Muhammad Al-Amin Al-Alawi kenan, shi ma ya kawo wannan, yake abinda ya sa aka amfani da kalmar gafil, an kiya amfani da kalmar jahil don martaban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kwata-kwata bai cancanta a jingina wa annabi gafil ta kowane har kanyan larabci. Wallahi ko da kalmar tana ɗaukawa ma'anan an haramta yan fanda ita, don ita tana da abubuwa da yawan da kalmar gafil ba ta da shi. Tana da abubuwa da yawan take ɗaukawa wanda kalmar gafil ba ta ɗaukawa. To gudun wannan ne ba su ajiye wannan kalmar ɗin a gurin. Haka a littafin Jawazul Lugawiya, ko kai al-Ijazul Lugawi, afwan, al-Ijazul Lugawi, al-Ijazul Lugawi wal Bayani fil Qur'anil Karim, ya ce mu'jiza na yaren Larabci da bayanin Qur'ani mai girma, sunan littafin kenan fa. Amfani da kalmar gafil ma mu'jiza ne fa a gurin. Ka gane? Amfani da kalmar gafil fa mu'jiza ne fa a gurin, amma kun zo kuna kete wannan mu'jiza din, wannan balaga. Yace al-ijazul lugawi, ya ce gagara koyo na kalmar Larabci, sunan littafin kenan. Da ya zo kan wannan aya, wa in kunta min qabli la min al-gafilin, ku ji me ya faɗa a juzi sana 1 shafi ta 49, ya ce wa in kunta min qablihi la min al-gafilin, wa fi qawlihi ta'ala la min al-gafilin ja'a at-tawkid bil-lam liyadulla ala ta'kidi giyabi hadha al-amri an rasulihi kulliyan. Sai ce falam yakulillahu subhanahu wa ta'ala la min al-jahilin. Allahu akbar. Bari ku kalla wajen da idonku, ku kalla wajen, ku kalla. Yace wa in kunta min qablihi la min al-gafilin, sai ya ce wa fi qawlihi la min al-gafilin ja'a maza, kuna kallo, ku kalla mai kyau. La min al-gafilin ja'a tawkid bil lam li yadulla ala ta'kidi giyabi maza, giyabi maza hadha al-amr an rasulihi kulliyan. Sai ya ce me? Falam yakulillahu subhanahu laminal jahilin. Allah bai ce ba laminal jahilina. Me yasa? Li'annani, don ni da misali zan buga, kada ajhalul amr wa akunu kad sami'tu bihi, zai yi in jahilci lamari amma kila na taba ji a baya. Kun gani? Lam yakulillah, falam yakulillahu laminal jahilin. Allah ya kiyace laminal jahilin, ya faɗa kalmar laminal gafilin. Ku duba malamai yadda suke ijazi na larabci, yadda suke bambance tsakanin kalmar larabci, yadda suke ajiye kalma a mahallinta. Malamai kenan.
Wa in kunta min qablihi laminal gafilin, sai ya ce falam yakunillahu laminal jahilin. Allah bai ce ba laminal jahilin. Me yasa ya ce zai yi in jahilci wani abu amma na taba ji labarin sa? Yace zai yi in jahilci wani abu amma na taba jin labarin sa. Ko ba zai faru ba ne? Yanzu za ka tambayi mutum a ce ka taba jin labarin annabi Yunus ko annabi Nuhu? Sai ya taba ji, amma kace ya maka bayani, shi jahili ne dan ya maka bayani. Kaga ya taba ji, amma yanzu a hakikan lamarin shi jahili ne. Allah ya faɗa kalmar gafil. Malam ya ce Allah bai ce ba laminal jahilina, amma malamin kan ya ce laminal jahilin. Ya kai haka? Ya kai haka? Za mu dawo Jawahirul Ma'ani mu ga maganar Shehu Ahmad Tijjani game da wannan matsala. Me malam ya ce? An masa tambaya da me ya ansa a Jawahirul Ma'ani? Me ya ce? Za mu kalla yau. Za ka kangarewa Ahmad Tijjani ne? Ka doge a wakan wancan ko ban san me za ka faɗa ba? Za mu nuna duniya cewa kalmar jahil shehu ya ce kwata-kwata bai shiga hurumin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta kowane hanya. Duba Jawahirul Ma'ani, ku duba. Ku duba Jawahirul Ma'ani. Wannan Jawahirul Ma'ani kenan. Tambaya kai wa shehu. Shehu Mutanyyan tambaya kai masa akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ya amsa da ya fara aljawab. Da wannan ya fara amsa. I'lam anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana ya'lamu ulumal awwalina wal akhirina itlaqan wa shamulan. Kun ji wannan magana? Yace ma'aiki yana da sanin, ya san ilmummuka na 'yan farko da na ƙarshe, kar ma ka tauye ka dunkule gaba ɗaya ilimin kakaf Allah ya sani. In ji Shawa Mutijani kenan. In ji Shawa Mutijani. Sai ya ce me? Wa min jumlati zalika al-ilmu bil kutubil ilahiyya fadlan anil qur'ani wahdahu. In zaka dunkule ya ce duk ilimin da aka saukar daga littattafan sama yana da sani, ba ma Qur'ani kaɗai ba. A nan ina kawo ne daga yaren ku nake magana, amma ba ka ba shi da kanshi akwai abu da muka saba a wannan gurin da shi. Amma kalmar jahil da ya ce bai shiga hurumin ma'aiki shi nake so in kawo. Amma ba ka ba shi da kanshi a fassararsa akwai inda mun saba da juna, akwai inda mu shiga nashi ba. Amma kalmar na cewa jahilci ba ta kwankwasa wa annabi ƙofa, a nan muke, a nan muke. Muna Jawahirul Ma'ani ne, ku kala duba. Kun gani? Kun gani? Jawahirul Ma'ani. To, ga inda yake. Kun gani? Ga yadda muke yanzu. Aljawab, kun gani? I'lam kana ya'lamu ulumal awwalina wal akhirin itlaqan shamulan. Kaga ya zo ya ce a nan ya ka aya ma kunta tadri mal kitab wal iman. Kun gani? Tireyan tireyan ya zo nan. Ku ga nan ya ce wala ya'lamuhu wala yash'uru bihi hatta idza kana zaman an-nubuwa rafa'a Allahu anhu al-hijab aw al-hujub. Sai da annabi bai da sani, bai ma ji a jikin a jika, shine ma'ana gafil. Sai da aka yi lokacin annabta tukuna Allah ya ɗauke wannan shamaki tattare da shi. To kara zuwa kasa inda yake cewa kwata-kwata jahilci baya kwankwasa wa annabi ƙofa. Kun ga wannan Jawahirul Ma'ani gaba ɗaya? Kun gani? Fadaraba alhijabu bainaha wa baina ilmihi biha sallallahu alaihi wa sallama.
Ila an kana zamanin nubuwa farafa al-hujab wa talahu ala ma awda'ahu fi haqiqatihi al-muhammadiyya mimma zakara awwalan. Ya kara zuwa ya kara kawo ayar ma kusa ta makita wal iman ya kara kawo, kun gani? Kad kana sallallahu alaihi wa sallam qabla an-nubuwa min hini khurujihi min batni ummihi lam yazal min akabir al-arifina. Yace ma'aikata sallama tun daga fitansa daga cikin mahaifiya, tun daga haifansa da aka yi, bai gushe ba malami ne. Yace yana daga cikin manyan ɗalibai tun lokacin da aka haife shi. Ka duba kalmar nan, gashi nan a nan, ku duba nan, kun gani? Yace kun gani, an ya'khudha al-ilma anillahi bila wasita, yana karɓar ilimi daga Allah ba tare da wasita ba, ba shamaki, ba chat person. Sai ce wala yajhalu shay'an min ahwalil hadaratil ilahiyya ولم يطرح عليه شمس ولم يطرح على شمسه في هذا المحل. Kalmar wala yajhalu shay'an min ahwalil hadaratil ilahiyya, wannan kalmar bai taba jahilta ba ga wani abu na halaran Allah, kwata kwata bai taba jahilta ba. Kara zuwa gaba ya kawo wannan hadisin, kuntu nabiyyan wa adam bainal ma'i wat tin. Ku duba ya ce wa haisu kana fi zalikal waqt nabiyyan, sai ya ce yastahilu an yajhala risala wan nubuwa wal kitab wa mutalibat jami'i ma ya'ulu ilayhi kullun minha wa ma yuradu min jami'iha. فالحديث شاهد على ما ذكرناه ويدل على ذلك أيضا أنه صلى الله عليه وسلم قبل وجود جسده الكريم ما بعث الله نبيا ولا رسولا في الأرض إلا كان هو صلى الله عليه وسلم ممد ذلك الرسول أو النبي من الغيب، من حيث أنه لا يتأتى نبي ولا رسول أن ينال أو أن ينال من الله تعالى قليلا ولا كثيرا من العلوم والمعارف والأسرار. Yana magana, yana ƙoƙarin korewa annabi jahilci. Yace dukkan annabawa da manzanni abin da suka kawo samu daga Allah na ilmin muka da sirri da komai, annabi ne sababi. To ta yaya su su zama malamai, shi ya zama jahili? Ku duba, fa kaifa yamudduhum bima hum ulama'un bihi wa huwa jahilun bihi sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya shi ya zama zai kare su da ilmummuka bayan sun wadatu da ilimi, kuma a ce shi din jahili ne, kuma a ce shi din jahili ne? Kun ga Malam Ahmad, Sheikh Ahmad Tijani ya inkari. Yanzu ta sai mu ga kai a wace tarika kake, a wani tarika kake, sai mu sani. Ta Ahmad Tijani har yanzu kake, ko a wani tarika kake ne? Sannan a cikin littafin Ashifa na Kadi Iyad, kamata ya kuna karanta ita ma. Ashifa na Kadi Iyad ya kawo wannan aya, wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin, a juzuyin sa na biyu, shafi ta 114. Yace fa'alam annahu laysa bi ma'ana qawlihi wallazina hum an ayatina gafilun. Sai ka sani kalmar nan mana gafil a wannan aya ta sha bamban da kalmar gafil da take cikin wallazina hum an ayatina gafilun. Yanzu ka duba, yana ƙoƙarin ɗauke kalmar gafil a asalin ma'ananta ta cikin su wallazina hum an ayatina gafilun, ya sauka da ta rashin sani ne wanda ko kuma rashin kulawa ne ga abubuwan da suke tafiya, sai da aka masa wahayi. In ji Kadi Iyad, gashi na cikin Shifa. Yana gudun jingina wa ma'aiki kalmar jahil. Haka kuma littafin Fada'il Rasul sallallahu alaihi wasallam aka kaga kwatankwacin wannan.
Aka kawo aya wa in kunta min qablihi la minal gafilin. Sai ce falaysa al maqsudu bil gafla huna ash-shirk wal gawaya, innama al maqsudu minha al gafla an qissati Yusuf ma'a Allah wa ikhwatihi. Abu na ke nufi da gurin kenan. Amma kuna ƙoƙarin ku tabbatar da wannan kalmar, wai malami ku bai kuskure ba akai. Kuna kun doge, kun saya haikan, bayan an ce muku Allah bai ce ba laminal gafilin jahilin, cewa ya laminal gafilin, ana ƙoƙarin ajiye wannan daga mahallinsa. Ni ba ma haka ba ne, ba ma haka ba. Daga cikin malamanku wanda suke rayuwa yanzu haka, akwai wanda ya ce, zan kunno shi ma dole ta kalla. A ƙur'anance kalmar au ayan da aka ajiye game da martaban annabi, malamin ku ba ya ce, malamin ku ne shi ma dan sufi ne yana raye, ya ce abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Fa wannan aya shi yayi guluwi ne wajen gujewa kalmomi. Yace yanzu ya halatta a karanta wannan aya, yanzu ya halatta a karanta abasa wa tawalla, muna karatunta yanzu haka, kamata ya kwata yanzu a karanta wannan. Yana ƙoƙari ba yana ƙoƙari ya haramta karatun abasa wa tawalla Qur'ani dan kaucewa wai matsayin annabi. Yanzu wannan maganan yanzu kaga har ya wuce iyaka ma wajen kare kalmomi ga ma'aikin. Har ya ce wai innaka mayitun wa inna mayitun, a karanta wannan a Qur'anance wai yana ga kaman bai mahalatta ba, kuskure ne. Bayan mu mun sani karatun Qur'ani a wannan lafazin ibada ne, amma shi yana ƙoƙari ya rushe wannan ibadan wai da nufin bawa ma'aiki kariya sallallahu alaihi wasallam. To ga su masu wuce iyaka ma ciki, amma kai kana ƙoƙari maka ajiye ta a gurin. Bari zan nuna zan kunna duniya ta kalla wannan malamin naku, ku kalla abu da yake faɗi. Yana ƙoƙarin kautar da mutane wajen karanta ayoyin Qur'ani.
نعم، الله جل جلاله خاطبه فقال له إنك ميت وإنهم ميتون، وقال وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. نعم، لكن من قال لك أن الله عز وجل أذن لك أن تتحدث عنه بهذا الحديث؟ أيجوز لك أن تشتم عمك لأن جدك شتمه أمامك؟ أيجوز لك أن تشتم مديرك في عملك لأن الوزير شتمه؟ أيجوز لك أن تؤنب أو أن تعاتب أو أن تخاطب بالاسم المجرد من يعلوك لأن الذي يعلوه قد خاطبه بهذا الخطاب؟ إن كان هذا دائم في مقاييس صلات الدنيا المحصورة المقصورة، فإن الأدب في التعامل مع حضرة الحق جل جلاله أولى بهذا الفهم. الله رب وسيدنا محمد عبد، ومعنى عبودية سيدنا محمد شرف لا ينتهي، وليس معناها قصور أو محدودية. معنى شرف عبوديته أن من كمال عبوديته أن يتهيأ هو لأن يسمع الخطاب من ربه بصورة اللوم أو العتاب أو التبكيت أو المخاطبة بالتأييد. البعض من الجهلة في صورة العلم يروغ لهم أن يكرروا عبس وتولى أن جاءه الأعمى، ويكررون خطابات الحق عز وجل لحبيبه في صورة المعاتبة أو في صورة هم يظنونها حدا لمقام الحبيب، لأنهم لم يفقهوا حقيقة العبد.
Kun gane? Kun ji? Yanzu wannan malamin ku yana ƙoƙari ma bai ma harta karanta abasa wa tawalla ba, gujewa tsare martaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai har yana misaltawa, yanzu ya halatta idan kakanka ya zagi babanka kai maka zaga? Kawar misal da yake bayarwa. In ma ka da misali yanzu kenan, to Allah zakin annabi yayi? Ko cin mutuncin annabi ne yayi da ya ce abasa wa tawalla? Ko tauye hakkin annabi yayi da ya ce abasa wa tawalla? Muna nawa annabi da ya ce innaka mayitun wa innahum mayitun? Muna nawa annabi yayi?
Da ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Hakan Allah muna nawa annabi ya tukunna zaka misalta da cewa wai idan wani ya zagi babbanka, kai ma zaka zage shi? Ko idan kakanka ya zage babanka, kai ma zaka zage shi? Wannan misali ne yanzu? Wannan misali daga malami ko misali ilimi ne? Zagi ne? Yanzu ka duba kalmar ma da kanta yana ƙoƙarin inda za a goge wannan mutumin zai goge a Qur'ani wallahi. To ka duba wayanda suke guluwi, wayanda suke wuce iyaka wajen sare mutuncin annabi daga cikin malaman ku. Amma kuma kai kana ƙoƙarin malamin ka yayi kuskure a larabci ba ya ɗauka wannan magana larabci kwata kwata ba ya daukawa, amma kana ƙoƙari a ajiye ta a gurin, kana jahiltar da wani. Me yasa ba ku yadda da kuskure ne na malaman ku? Me yasa ba ku yadda da wannan kuskuren kwata kwata ne? Ba wanda yake ma'asumi kuna faɗi a baka, amma ba hakika ne ba haka ba ne. Hakika ne ba haka ba ne. To abubuwan da suna da yawa, abubuwan suna da yawa, amma insha Allah ta'ala za mu buɗe wa yanzu masu kira layi. Kiran WhatsApp ne kadai kawai. Ta hanyar WhatsApp za ka kira, ta hanyar WhatsApp ne za ka kira insha Allah ta'ala in kana da sokaci. In kana da sokaci layin da muka aje za ka kira ta hanyar WhatsApp insha Allah ta'ala.
The Bluetooth device is connected successfully.
Kar ka fita daga topic. Wannan kalmar larabci ba ta ɗaukawa kwata-kwata. Kun kala kamar yadda muka kawo daga maganganun malamai, kuma jahil da gafil akwai bambanci a larabci. Martaban annabi baya cancanta a ce da shi gafil ta kowace hanya. Ba inda zai halatta gaya masa haka, bai cancanta ba, kwata-kwata bai cancanta ba, kwata-kwata bai cancanta a faɗa masa haka ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yanzu mai kira zai iya kira insha Allah ta'ala ƙarƙashin nan da muka ajiye ta. Kuma muna kira ga 'yan uwa kar su fita daga topic. Duk wanda ya fita daga topic ban amsa masa. Duk wanda ya fita daga topic gaskiya ba na amsa masa. A kira bismillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello? To ka kara kira don uwa, ka kara kira. Ba ma jin muryanka, ka kara kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Ikon Allah.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, muna magana da wa?
Akram kallah.
Na, muna magana da wa?
Muna magana da kana magana da Abdulkadir Abdullahi a nan garin Maiduguri.
Abdulkadir a nan birnin Maiduguri.
Abdullahi.
Abdulkadir Abdullahi, to dan uwa.
Eh, a nan garin Maiduguri.
Bismillah, muna jinka.
A dama na kira ne maka fatan alheri kuma mu gaisa.
Na'am.
Kwana biyu dama ba mu ga fuskan ka ba, shine nace to Allah ya saka da alheri, muna fa'idantuwa sosai.
Alhamdulillah.
A ni Ni gaskiya ni dalibin ilmi ne.
Na'am.
Kamar yadda ake cewa su dalibin ilmi dama kullum su bibiyi malamansu kuma su yi fatan alheri, su yi biyayya shi.
Na'am.
Na'am, akramakallah, shine kawai. Allah ya saka da alheri. Gaskiya muna fa'idantuwa sosai, abin da kuke yi muna fa'idantuwa. Gaskiya Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a mizaninku.
Amin ya rabbi, jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.
Mash.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum.
Barka Malam Muhammad.
Barka da dan uwa.
Wa alaikum salam. Maiwa barka da muna lafiya.
Lafiya kalau, wa yake magana?
A sunana Yusuf daga nan Libya.
To Malam Yusuf daga Libya.
Na kira ne yi fatan alkhairi, Allah ya taimake ku.
Amin, amin Malam Yusuf, amin ya rabbal alamin.
Allah ya ɗaukaka ku.
Amin, jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Assalamu alaikum Shamsuddin. Assalamu alaikum Malam Shamsuddin. Assalamu alaikum.
Kana ji na?
Muna jinka yanzu Shamsuddin, muna jinka.
Wa alaikum salam.
Muna jinka.
Masha Allah, masha Allah. Akar makallahu barka da yau, ina maka fata alkhairi.
Ina amsa maka Shamsuddin.
Masha Allah. Akar makallahu, akan wannan topic da ake yi, wannan fassara da shi Ibrahim Inyas yayi akan jahilci ya jingina zuwa ga Sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallama.
So ni iya binciken da na yi da nazari na da na yi, sai na gano cewa shi Ibrahim na Kaulaha shi ne babban jahili.
Kwarai kuwa.
Domin inda shi ba jahili ba ne, da ya bi karantarwar Shehu Tijjani, kamar yadda ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, ya kore ma annabi jahilci ta kowane ɓangare. To shi inda Ibrahim na Kaulaha ba jahili ba, da jikokin shi wawaye na su na sauran na Bauchi da sauran waje, da za su gane cewa shi malamin su jahili ne, jahilcin shi ne ya kai shi har ya haɗa manzan Allah da irin wannan kalma.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan kenan a ɓangare ɗaya.
Na'am.
Ɓangare na biyu kuma shine su wayannan mutanen an riga an kai su bango ne. Wallahi malam, a yanzu ko fitowa kuka yi kuka ce Allah shi kaɗai ne, kamata ya a bautata mai shi kaɗai, sai sun zo sun ce abin da kuka faɗa ba daidai ba ne.
Gaskiya komai sai su
Don me? Saboda hassada da kuma ƙin Allah.
Komai sai su saba gaskiya.
Na biyu kuma ba na ƙarshe kai, babu abin da ya kai illa irin mutum ya ce kowa Allah ne ko shi kanshi Allah ne, ko kuma irin karatunku na jiya da kai cewa akwai shehunai masu kokuwa da Allah.
Na'am.
To su wayannan tun da aƙidar su babu cewa kudubi ya zai kuskure ba, ko irin kamar yadda ga shehu ya zo yana shan giya. Duk yanda shehu ya kurɓa giyan nan shehu ya bugu, to za su ce ma shehu fa ba giya ya sha ba, ba giyar duniya ba ne, giya aljanna ce ake nufi. Ko yaya ba za su yarda da cewa shehu ya yi kuskure ba.
Lallai haka ne.
Saboda haka a dai ci gaba yin yanda ya kamata, Allah ya ba ku lada, amma fa su wayannan ba masu ganewa ba ne. Batattu ne masu neman batar da jama'a.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah saka da alkhairi malam, zan tsaya daga nan saboda sauran jama'a.
Na gode sosai wallahi, jazakumullahu khairan.
Alaikum salam.
Na muna magana da wa?
Kana magana da Zakariya Idris, malam, ɗalibinka.
Zakariya, muna jin ka dan uwa.
Malam, Allah ya saka maka da alheri kuma Allah ya ƙara maka ilimi.
Amin ya rab. Amin.
Allah ya baka nisan kwana kuma ci gaba da amfana da ilimin ka, malam.
Amin, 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 wallahi na gode sosai malam Zakariya, na gode, jazakumullahu khairan.
Amin. Kuma malam, cikin maganar da suke ta yi suna to so sai sun jingina maganar jahilcin nan. Su ba su duba aya na 33 bane a cikin suratu Yusuf ɗin?
Na'am.
Da an Allah ke cewa kan rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai wa illa tusrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Shi kansa ma baya so ya zama cikin jahilai ɗin da abin yana da kyau ai ko Annabi Yusuf zai yadda. Yace in aka bari ya fada cikin nan zai fada cikin jahilai, shi ma ya nemi tsari akan jahilcin ya zama cewa Annabi Yusuf ma a wannan sura.
Eh, abun da ma yake faruwa har yanzu malam Zakariya.
Na muna ji malam.
'Yan uwan Annabi Yusuf daga dalilin muka samu tabbacin cewa su ba annabawa ne, ba annabawa bane, shine jingina wanda Allah ya musu jahilci.
Haka ne.
Eh, Allah sura ka suka ce sanda suka yi wa Annabi Yusuf makirci suka ce suna cikin jahilci ne. Ana muka samu tabbacin cewa su ba annabawa bane ba. Allah baya jingina annabawa jahilci kwata kwata a Qur'anance.
Haka ne.
Na'am.
Allah ya kare ilimi malam. Mun gode sosai.
Barakallahu fiik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam bayan ku.
Lafiya, muna magana da wa?
Kuna magana da Nasir ne a nan jamhuriyar Nijar nan Niamey.
Masha Allah, Mansur daga Niger.
Eh, daga Nijar ne.
To dan uwa muna jin.
Allah ina muku fata alheri malam.
Masha Allah, masha Allah.
Ubangiji Allah kare ku.
Amin ya Rab. Amin ya Rabbal alamin malam Mansur. Amin ya Rabbi wallahi.
Ubangiji Allah kan
Amin. Amin. Amin, jazakumullahu khairan.
Kuma Allah ko Allah ƙara ɗaukaka da wannan da'awar da kuke yi da wannan jihadi da Ubangiji Allah kare ku.
Amin. Amin, amin, amin ya Rab.
Kuma wannan karatu ne gaskiya malam mun ji daɗin shi, mun ji daɗin shi sosai sosai. Wallahi malam yanda kuka hau bisa jahan nan na sarki zaki mun ji daɗi sosai sosai, ina jinjina muku malam. Kuma irin wannan karatu nasu wallahi da ana yaɗa su can wajen, ina ga wallahi da duk wani mai biye ɗariƙa wannan shayi wallahi da tuni ya gane gaskiya gaskiya inda ta nawa.
Insha Allah malam Mansur.
Saboda yanda kuke kawo dalilai bisa cikin littattafansu wanda gashi su shehunan nasu suke gai nan su gai kuma nan su saba, amma su yanda mabiyan suka riƙe tilas ala dole su shugabansu bai kuskure ba.
Wallahi.
To ubangiji Allah ƙara basira, Allah ƙara karatu malam.
Amin malam. Amin ya rabbal alamin.
Wannan karatu malam mana Allah ya sa a ce an yi mai tashi irin yanda aka yi shi a can bisa gidan nasu, yanda za su yi, yanda aka wawantar da hankalin mabiya wanda wasu suna so su samu gaskiya amma an hana su. Amma mu wannan muna jin daɗi. Mun gode ma Allah da Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Amin, amin, jazakumullahu khairan malam Mansur. Barakallah.
Assalamu
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Ahmad.
Ahlan dan uwa, muna magana da wa?
Sunana Muhammad Amin daga nan jihar Bauchi, Najeriya.
Masha Allah, Muhammad Al-Amin daga Bauchi, Nigeria.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Rab.
Wannan hidima da kuke wa addini don mutane su fahimci addini bisa dalili da hujja, Allah ya saka da alkhairi.
Amin Malam Muhammad. Amin ya Rabbal alamin.
Da kai da irin su Malam Bashir, Malam Alkanemi, Allah ya biya ku da algidan aljanna. Malam, abin da nake so in faɗa, tsokan da nake so guda biyu ne.
Na'am, bismillah.
Na farko, wannan karatu da kai yau don da Malam Musa Yusuf Asad suna yi ranar Lahadi.
Na'am.
Ya nuna mana cewa mutanen nan wato suna fakewa da manzon Allah ne don cimma burinsu da shehunansu, ba haƙiƙanin son manzon Allah suke ba.
Wallahi ko wannan zahiri.
Idan da mutane suna son manzon Allah kai haƙiƙa yadda suke ikirari da da'awa, ya kamata wannan kalma da Ibrahim Inyas jingina manzon Allah kai da aka kawo ta su ɗauka ce yayi kuskure, Allah ya gafarta masa, an wuce gurin.
Wallahi kuwa.
Amma kaga wannan karatu da koza da shi Junaidu ya zo yi a shafin Sarki Zaki jiya, ya nuna maka cewa idon sai kan yi ja ne, idon sai kan yi fari ne yayin da aka taɓa shehunansu. In an taɓa manzon Allah ko sahabbansa ko matansa, ba sa damuwa.
Zahiri ne wannan.
Yau aka zo ka yi wani magana ka ce ga wani abin da aka jingina wa manzon Allah, wallahi da wahala ka ga cewa kai tsaye sun yi wani karsashi sun tashi. Amma da kana taɓa shehunansu, shikenan sai irin ya ja su dai. Kana so ka taɓa mulkin su, to ka taɓa shehunansu.
Wallahi kuwa, wallahi, wallahi.
Amma in dai da wanda suke na san manzon Allah da gaske ne, ya kamata duk wanda ya fito ya ce yana so a kare martabar manzon Allah, sai su ƙarfafa masa gwiwa, sai a ce eh, kuna son manzon Allah.
Da shine daidai wallahi.
Amma an ka lura, idan ka lura da malaman su da su kansu da ɗabi'unsu, ba su da abokin gaba kamar da suke kiran kansu ahlus sunna. Ahlus sunna menene? Suka ce abi sunnan manzon Allah. In manzon Allah kuke so, ai ku bi su, ai ku so su.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Amma kaga abokan gaban su na farko su ne ahlus sunna. Duk abin da ahlus sunna ya zo ya karatu ko a wani shafi ne, za su bibiyi maganan sai sun mata raddi. Amma za ka samu dan shi'a, dan haƙiƙa, dan waye, duk dai za su zo su karatu zagi sabon manzo Allah, zagi matan manzo Allah ko a jikin su. Amma suna karatu, ko da karatun da nan ba kuskure, sai sun fito sun kamo wani abu sun ce kaza ba daidai ba, damuwar su dai ahlus sunnan nan. Kaga wannan nuna maka cewa wannan mutanen da'awa suke yi, ba haƙiƙa ba ne suna son manzon Allah.
Wallahi gaskiya ne.
Allah nuna mana gaskiya gaskiya ne, ya ba mu ikon binta. Allah nuna mana ƙarya ƙarya, ya ba mu ikon gudanta. Allah ya shirya da su masu shirya, in ba masu shirya bane, Allah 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 mana maganin su.
Amin malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam Muhammad, na gode sosai wallahi, jazakumullahu khairan. Gaskiya faɗa.
Na gode. Yawa.
Yawa, na gode sosai. Wallahi dan wannan gaskiya faɗa. Kwata kwata wannan ba sa yadda da wani shehun su yayi kuskure, ba sa yadda kwata kwata wallahi. Amma ka duba suna ƙoƙarin su kare shehu, ba sa ƙoƙarin su kare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani irin soyayya ne wannan? Wani irin soyayya? Kaga malamai suna ta kaffa kaffa da kalmar nan, suna ta kaffa kaffa da ajiye wannan kalma a hurumin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akwai, zan kuna muku wani bidiyo ku kalla, suna cewa ilimin da Inyasi yake da shi ba wanda ya kai shi a duniya, kamar yadda shi ma wannan na shekaran jiya ya faɗa, wai wa fawqa kulli zai ilimin alimun, dannan wannan alimun na gaba wai Shehu Ibrahim Inyass ne. Wa fawqa kulli zai ilimin alim, to wannan alim shine yanzu kun bashi ilimin da ya wuce misali. Amma yau mai wannan ilimin shi yake irin wannan kofsin a larabci. Bari ku ga wannan bidiyon tukuna jama'a, bari ku ga bidiyon suke cewa shine wa fawqa kulli ilimin alimun da na ko kalla.
Waliyai da hadaran manzan Allah. Shehu ya ce Ibn Arabi ya bashi mamaki da ilimin shi da kasaitansa da kominsa da yake fadiwa a ji.
Assalamu alaikum.
Shehu ya ce wallahi Ibn Arabi ya bashi mamaki.
Assalamu alaikum.
Ka koma Kashiful Ilbas, zaka ga wannan bayanin Shehu Ibrahim. Shehu ya ce wal ulumu fuyudu.
Assalamu alaikum.
Shehu ya ce ni nan ba ma shi na karantar da kai ba. Da ka gani Ibrahim Inyass tun kan rawani na, fulana, goshina, kwayan idanuwa na, anci na, murmushi na, komi na, Shehu ya ce ilimi ne gaba ɗaya. Shehu ya ce ma almajiri, baka gan an ce wa fauka kulli dhi ilmin alimun ba? Ko ya mutum kake takama kana da ilimi, akwai wanda ya fi ka ilimi. Shehu ya ce to alimun nan, Shehu Ibrahim ya ce ni ne alimun dukkan wani alimu. Ko
Kun ji? Ya ce shine alimun na dukkan wani alimun. Wa fawqa kulli zai ilmin, wannan alimun shine alimun dukkan zai ilimi, duk mai ilimi shine a kansa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ayya. Sannu a kara kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Muna magana da wa?
Ina magana da Bashir Muhammad.
Bashir? Hello?
Bashir Muhammad.
Na Bashir Muhammad daga ina afwan?
Daga Daga Abuja.
Na? Masha Allah. To muna jinka dan uwa.
Daga Abuja.
Muna jinka Malam Bashir, muna jinka, muna jinka.
Malam muna maka fatan alkhairi.
Alhamdulillah, Allah ya amsa daga gare mu Malam Bashir gaba ɗaya mu.
Alkhairi. To ni dai gaskiya abin da zan faɗi shine abu ɗaya.
Na'am.
Yanzu misali kai ne malam, a ce kai ne misali, a ce ga kuskuren misali malaminka, kai za ka fito ka karɓi wannan kuskuren da hannu biyu. Amma idan su ne, idan aka ce ga malamin su yayi, me yasa ba sa?
Eh, Malam Bashir, abin da yake faruwa?
Eh. Eh.
Eh, idan suka kuskurantar da malamin da ya kai matsayin kutubi, to lalle mutum zai fita a tarika ne.
Ok, na fahimta.
Yawwa, wannan shine sirrin.
Yanzu misali kai ne yanzu kana karatu, duk wani malamin da yake karatu ce ga misali Ibn Taymiyyah yayi suna karɓa wannan kuskure. Amma su ba, me yasa ba sa? Gaskiya ba adalci ba ne, ya kamata karɓi kuskuren ma. Tunda ba annabawa ba ne.
Kwarai kuwa.
Malamai ne.
Kwarai kuwa.
To suna kuskure, kai yadda suna kuskure.
Tabbas. Lalle haka.
Gaskiya inda adalci ne ka.
Wallahi, wallahi.
Allah ya saka da alheri, mu dai kullum addu'ar mu fatan alheri gare ku.
Amin, Malam Bashir. Amin Malam Bashir, na gode sosai, jazakumullahu khairan.
Masha Allah. Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Ahmad.
Masha Allah, muna magana da wa?
Eh, dama kana magana ne da Malam Musa Shafi daga Bidda, Niger State.
Masha Allah, Malam Musa Shafi ko?
Allah, dama na farko dai godiya zan wa Allah da ya ba mu mutane irin naku da suka yi tabbaka gaskiya siratul mustaqim. Allah ya saka ma da alkhairi, ya saka ma mutane kamar su Alkanawi, Abu Ruqayya, Abu Malam Bashir da kuma Abu Aisha.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya
Dama abu na biyu da dace shine mutanen gafa kamar su Junaidu din.
Na'am.
Shi farko ma gaba ɗaya akwai rashin mutunci da girman kai da yake nunawa. Ya za gaba ɗaya ko lokaci in ka zo shafin Sarki Zaki kana ta mutunta, kana ta shakhsiya kake ta tabawa. Karatu da yin da yayi jiya din na jahilci, duk da Sarki Zaki ke mai bata ka ba, kawai ya zo ya zauna ne da fushi da iskanci da kuma maganan da ba ka yi. Kun ce manzo Allah kuke karewa, kuma gaba ɗaya ko lokaci aka nuna muku cewa shawunan ku ba masu mu ba ne. Kuna ta riyawa a baki, amma a aikace kun ɗauka su masu ne. Kun ɗauka su kamar Allah kenan gaba ɗaya. Ku ce kuna so manzo Allah, kuma kowane lokaci da aka jingina wa manzo Allah rashin mutunci da ɓatanci gaba ɗaya, in dai shawunan ku ne ku zo ku kare shi, to bauta kuke yi. Kawai da alhamdulillah kafirci suke yadawa, bautan shayyinai suke yadawa, ko mutane ne gaba ɗaya ba tsoron Allah ko kaɗan. Ko da Allah ne gaba ɗaya, in dai shayinsu ne dama ya bakar magana da aisan Allah, su dama ba su damu ba. To wannan ya nuna cewa wani Allah suke bautawa, shayinansu suke bautawa, kuma insha Allah sai Allah ya kunyata su duniya da lahira. In masu shirye ne Allah ya shirye, amma in dai ba za su shirye ba kuma gangan za su yi, bi idnillah khizyun fi hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Bayan da zai gaba ɗaya kuna yada kafirci da bautan shehinai da sunan musulunci da sunan manzo Allah. Kuma ita a wajen hakika ku ne makiyin manzo Allah na farko. Gashi mutane ahlus sunna dama abin da suke bi, su bi sunna, su bi sunnan manzo Allah, amma ku gaba ɗaya yaki ne kuke da su. To ya za fahimci cewa alhamdulillah Allah ya riga ya rushe su gaba ɗaya. Gashi kowane shekara, kowane lokaci mutane gane gaskiya suke yi, shigowa sunna suke yi daga tari mu gaba ɗaya daga tarika muka bar muka shigo sunna, kuma insha Allah har zuwa ran tashin kiyama kowane tafarki da ba gaskiya ba shi Allah ya kunyata su, kuma sai su wargaza da idnillah. To muna bashi da yake kai cewa yana da ilimi, shi jahili ne gaba ɗaya, bai san wajen da ma ya dosa ba, son zuciya iskanci yake yi.
Kiyayya da manzo Allah suke yi. Kuma insha Allah in su masu shirye ne, Allah ya shirye su. Amma in ba masu shirye ba ne, insha Allah ko a cikin addu'ar mu za mu sa na biyu za mu yi. In ba za su shirye ba, Allah ya kunyatar da su, ya yi masu azaba duniya da lahira. In kuma za su shirye su, Allah ya shirye su. Amma ba wa ga son zuciya za su biya.
Lalle.
Allah ya taimake ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Jazakallahu khairan, Mala Ahmad.
Amin Malam Musa, hayakumullah. Barakallahu fikum. Gaskiya. Wani sa'in ka tana akwai bakin ciki wallahi talla. Anya mutum kai musulmi ana ƙoƙarin ka gyara kayanka. Gyara kayanka ai ba sauke mu rawa ba ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Muna magana da wa afwan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna magana da wa.
Na magana da Harisu daga nan Libya.
To Malam Haris daga Libya, dan uwa muna jinka.
Malam, muna lafiya.
Lafiya kalau Malam Haris.
Alhamdulillah, ni tambayar da ke gare ni kamar kalmar nan ta gafala, na ji Sheikh Alkanawi ya rarraba ta kamar kashi uku.
Na'am.
To ita kalmar nan ta jahilci ita tana da wata fassara wadda ta kai kashi biyu ko uku ko jimla ce guda?
Tana da fasara ya kai 10 ma.
Da inda ka ji ta
Tana da fasara ya kai 10.
Ita ta kalmar ta jahilci.
Eh, tana da fasara ta kai 10. Amma malamai suka ce ko fasara ta dubu ne ba wanda zai cancanta da hurumin annabi.
Kamar da inda aka yi kiranta dai da jahilin ɗin nan.
Na'am.
Ita ana nihin ai jahilcin ne da ai ko.
Kwarai kuwa.
To kenan tunda can ma hakan shi Ibrahim Inyas ya faɗi kenan ba ta da wani gyara nan wurin. Shi dai abin da yake nihi da ya jahilcin nan ne kenan su kamar suna da ilimi ko fahimta ce ba su yi so su yi ko kuma son zuciya dai gare su nake tamma.
Eh, tunda ya fassara kalmar gafil da jahil ba wani ma'ana zai ɗauka face kalmar jahilcin da kanta ne kawai.
Na'am.
Kwarai kuwa.
Lalle su dai in ko ba su da fahimta ko kuma suna da son zuciya.
Eh, gaskiya duka biyu akwai wani sa'i don kuma son zuciya ya fi
Tunda duk yawa duk abin da za a danganta musu na kuskure da su ahli sunna suke da su aka samu wannan kuskuren gare su kuma sun fara ta da jijiyoyin wuya kenan suna kawo abin ga bidiyo da sauran suna gwadon laifin mutum wanda yake ya ma yarda in ma kuskuren ne ya yi kuskure, amma dole sai sun kawo shi sun nuna mutane su dan dai a goga musu kashin kaji ko.
Gaskiya haka ne.
Ina fatan kun fahimta.
Kwarai kuwa haka ne.
Eh, kenan su gaskiya dai karɓar ne ba sam ba su duk abin da za zuwa in dai sun dan barranta da shehun nan nasu to ba za su karɓar ta ko da sun gane gaskiya ce. Saboda ko da ƙarya shehu ya faɗi dai suna ganin kamar yana tare da annabi.
Wallahi kuma ba su ƙoƙarin su ce wannan na kuskure ne.
Eh, saboda ina bibiyar su sosai, amma duk da wannan yawan kiraye-kirayen da ahli sunna suke yi, wallahi wallahi wasu suna ɗauka.
Masha.
Saboda in ba dan kiraye-kirayen da ahli sunna suke yi ba da abin inda ya je inda ya kai yanzu ya yi inda ake ta mahashi.
Kuwa gaskiya ne wannan fa Malam Haris, gaskiya ne wannan kan.
Eh, wani yana so, wasu suna so su hito da abin, amma in suna ganin zaratan ahli sunna nan da ba za su ƙyale ba wallahi suna tsoro, sai dai ba sun hito su faɗi ba.
Lalle haka ne.
Eh, wallahi Allah dai ubangiji ya ƙara buɗi na alheri. Ubangiji Allah ya sa muku cikin mizani na lada insha Allah.
Amin marash, amin Malam Haris, barakallahu fi.
Eh.
Jazakumullahu khairan. Dan uwa da Allah ku dan saurara. Na ga dan uwa Ibn Hazm ya kira. Ku dan saurara da Allah kira malam. Assalamu alaikum Malam Ibn Hazm.
Assalamu alaikum Malam Ahmad.
Wa alaikum assalam malam, ya yau ya sanyi?
Ya ƙoƙari, sannu da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari Malam Ahmad.
Allah da sannu Malam Ibn Hazm, sannu da zuwa.
Allah karɓa, Allah biya, Allah sa dan sha kai.
Amin ya rab, wallahi amin ya rabbal alamin.
To wannan darasin na yau, Malam Ahmad, da aka yi bisa ga wannan kalmar da ake jingina wa manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
To wannan kalmar in bai zamanto wannan muhadarar da zaman da aka in bai zamanto shari'a ga mai hankali ba, to shikenan, Malam Ahmad.
Allahu akbar.
Ka san me yasa na faɗi haka?
Na malam.
Abin da aka sani ga sufaye, balle gulatu, balle 'yan ɗariƙu, in dai akan manzon Allah ne, sun shahara, an fi sanin su wurin yin guluwi da wuce iyaka wurin yaba annabi. Wannan shine sananne.
Na'am.
Abin da ya kamata a same su ta wannan ɓangaren, wannan kalmar su ƙita ta kowace fuska.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Saboda an san su da guluwi wurin yaban annabi, suna zurfafawa har su wuce iyaka. Bal ma sukan allantar da annabi, sukan sifanta annabi da sifofin da Allah kaɗai kaɗai ta da su. Don yabansa da girmama sa. To ya aka yanzu aka samu bil'aks? Sun yarda a jingina ma shugaban halitta lafazi na kalma ta jahilci.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Kaga abin mamaki ne sosan gaske.
Kwarai da gaske wallahi.
To amma suna da wata illa mai girma ko wasu matsaloli guda biyu wanda akan wannan matsalolin za su yarda su aibata manzon Allah. Na farko,
La ilaha illallah.
ba sa karɓa ta kowace fuska cewa shehunansu kutubai za su yi kuskure, ba sa karɓar haka ko guda.
Alalle kan gaskiya ba za su yi ba.
To kaga ko in kutubi ba zai yi kuskure ba, kaga in ya kutubi ne, shi da kansa ya gayi kutubi ne.
Na'am.
To in ya kasance ko kutubi ya jingina wa manzo Allah wannan lafazin na zalci, kaga na farko ba za su kuskurantar da kutubi ba, dan kuskurantar da kutubi hadari ne a cikin ɗariƙa.
Lalle kuwa haka ne, tabbas.
Daga kaga wannan zai sa su yarda su aibata manzon Allah akan su kuskurantar da kudubi.
Tabbas.
Kenan kaga abu na farko, babu kuskure a kudubi cikin tahiyarsu. Ko da kutubi ya yi kuskure ya bayyana gare ka cewa kuskure ne, to kai wajibi ne ka raba kuskure ba ne. Wannan haka yake a cikin ɗariƙa, sananne ne, yana nan a littattafansu birjik. Sannan abu na biyu, Malam Ahmad.
Na Malam Ibn Hazm.
Abu na biyu, ka yarda kai muridi ka kuskurantar da shehi ko ƙudubi, to kai sunanka halakakke, baka albarka la duniya wala lahira.
Haka a rubuce malam, wallahi. Tabbas haka ne.
To kaga haka yake a cikin littattafan su bircik wallahi.
Tabbas wannan ko kokonto babu wallahi.
To da wannan ne ya sa malam ba za su taɓa yarda ba su kuskurantar da kuɗubi, har sun yi yarda su jingina ma manzan Allah wannan mummunar kalmar sama da kuskurantar da kuɗubi. Shi yasa gaskiya a nan dai sun bani mamaki. Kuma ka diba wannan yaro da shari'a ya jefe shi sarki zaki, kai ka ce zai yi amfani fa. Ya dinga sabbatu yana ka da na kamo sa na fara shuraren sa ma na ji haushin sa na fita na shiga wani abu daban.
La hawla wala quwwata.
Shirme kame kame gaba ɗaya yana yi kame kame. Wai su so yake tabbatar da wai cewa akwai wanda wai sun rige shi in ya faɗa wannan lafazin, sun jingina ma wanga annabi wannan lafazin kafin in ya siyo. Kowane ne ya faɗe sa, kai ka yarda ko ma waye faɗi wannan magana?
Wallahi, wallahi.
Ai in ana batun manzo Allah ba batun kowa kuma shi
Wallahi, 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 wallahi.
Wai yana ganin cewa tunda an rige akwai magabata in ya ba matsala.
Eh wai fa.
Kan haka yake gani.
Wai fa, wai yana magana Fahar Razi sofa.
Bai san wane ne Fakhruddin Razi ba, bai san sa bane ba.
Eh na kawo yanzu wanda yake kai ina Fahar Razi kai ka bari da Allah. Haba.
Inda sun san shi ba su karatu. Wallahi Malam Ahmad, waɗannan mutane ba a gina su akan karatu ba. An gina su ne akan san waliye da shehunne da girmama su da kammama su. Shi yasa wallahi akan shehu za su iya kwai, akan shehu za su iya komai. Baka ji wannan ba wanda ka sa bidiyon sa yanzu a wani kasatkin sa na jifa cewa yake fa idan kana gaban shehun kafa ko annabi ya bayyana ka kuskura ka je wurin annabi an kore ka daga halara.
Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Wallahi haka yake faɗa.
La ilaha illallah.
Kai ana batun annabi kana wani batun shehu.
La ilaha illallah.
Kai yobe batun ba wai shehu ba. Ko me ake cewa annabawa gaba ɗaya suka haɗu ga annabi ya ware, ni na san kowa zai je wurin annabi.
Tabbas su ma annabawa ba su yadda ba.
Saboda fifikon annabi akan sauran annabawa gaba ɗaya. Wai ka riƙa batun wai in kana gaban shehunka, wai in annabi ya bayyana in ka je wurin annabi wai an kore ka daga halara. Shi yasa sun yarda su jingina ma annabi komai in dai akan shehu ne fa.
Wallahi.
Allah ya kiyashe mu ya kare mu. Wallahi malam wanga karatu ya kamata a maimaita shi malam.
Insha Allah malam.
A daɗa maimaita shi.
Insha Allah.
Saboda fa'idansa a faɗaɗa sa. A maimaita saboda fa'idansa.
Insha Allah malam. Insha Allah.
Allah taimaka ya sa alkhairi a cikin wannan karatun kuma ya sa dan shi aka yi aza bisa ga mizani.
Amin ya rabbi malam.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Hayyakumullah barakallahu.
Nagode.
Ba kuma malam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na muna magana da wa?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Muna magana da wa?
Na yi magana da Ismail daga Kaduna.
To Malam Ismail daga Kaduna, muna jin ka dan uwa.
Muna magana da Ismail daga Kaduna.
Eh, muna jin ka dan uwa, muna jin ka.
Mun ji maudu'i, Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin Malam Ismail.
Hakika mun ji karatu kuma duk mutum mai hankali ya san cewa lallai wannan karatun fa karatu ne wanda ya fi ƙarfin jahili.
Alhamdulillah.
Wallahi lokacin da malam aka shi wannan Janedin ya zo yana karatu, abin da ya babu mamaki shine
Na'am.
wai har akwai lokacin da za a waye gari a ce wai wani malami mai sunan malanta wai da sunan ɗariƙa zai zo ya kare wannan magana. Lokacin da Malam Musa ya yi magana akan wannan, wallahi ba mu taɓa tunanin akwai wanda zai zo ya kare wannan magana. To amma duba da Malam Alkanawi ya yi cewa dama shi Shehu ya ce yana da hikima irin ta annabawa.
Na'am.
To sai muka fahimci cewa lallai za su iya zuwa su kare wannan maganar.
Eh, dai aikin son rai.
To abin da ya ba mu mamaki a jiyan.
Na'am.
Akwai wani shi da ake karatu a fejin Sarki Zaki, akwai wani kola da ya kira waya.
Na'am.
Sai yake cewa ai wannan kalmar ta aljahili ita ce hakikanin kalmar da ya kamata a canza a wurin, ba ma gafilin ba. To sai na fahimci to shi Allah yake so ci gyara ma kenan. Saboda shi Allah cewa ya sa kalmar gafilu ne, amma shi yana cewa a'a, kamata yi a ce kalmar da tafi dacewa a wurin shine jahiluna din.
La ilaha illallah.
So sai kuma na yi tunanin ko shi malamin zai mai inkari akan cewa a'a bai kamata ba, amma sai na ga ya ƙara shi ma ya jaddada cewa lallai lallai wannan kalmar fata aljahilin ba kuskure ba ce. To malam, dukkan wanda ya saurari wannan karatun jiya ya san wallahi ana
Da ya faɗi kalmar jahilin ba wanda aka jingina ma kalmar jahil ɗin ba. Domin da suna kallon wanda ya faɗi, wanda aka faɗa ma kalmar da shi suke kallo, to da za a yi condemning ɗinta. Amma ana duba wanda ya faɗi kalmar ne. So shi mutum ne wanda baya kuskure, an tabbatar an sun yi ittifaqi cewa mutum ne ma'asumi, ya kai mukamin kuɗi bari yin kuskure ba. To haƙiƙa mu dai wannan karatun da aka yau ya ƙara warkar mana da zuciya, mun fahimci cewa lallai akwai matsaloli sosai a cikin wannan tafiyar ta ɗariƙa. So muna fata mala ci gaba da karantarwa, wallahi muna fahimta sosai yadda kuma su ma suna fahimta. Sai dai kawai akwai wani lokacin da aka samu son zuciya na iya sawa mutum ko da ya gaskiya sai da
Lalle haka ne.
So malam, Allah saka da alkhairi, Allah ya sa a mizanin ayyuka, Allah ya ƙara basira, Allah kuma ya sa dukkan wanda ya zo da niyya ya ɓata addini, to Allah ya kawo mana da shi. In mai shiga ne Allah ya shirya shi, mai shiga ba ne kuma Allah ya kawo mana da shi.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi wallahi.
Abin da nake da shi kenan, Allah ya saka alkhairi malam.
Mun gode Malam Ismail, jazakumullahu khairan.
Yawa, na gode malam sosai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello? Kara kira dan uwa, ba ma ji, kara kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Ahmad.
Masha Allah, dan uwa, wa yake magana?
A Ibnu Musa ne daga ƙasar Libya.
Masha Allah, Ibnu Musa, ya wajen ku, ya sanyi?
Alhamdulillah wallahi. Ya karatu?
Alhamdulillah, sai godiya ga Allah.
Wallahi muna jin daɗi karatu, ana ta abin nan, muna jin daɗi, muna saurara nan.
Alhamdulillah Mala Ibnu Musa.
Wallahi mutanen na fa sai in ce musu mutanen nan gaba ai mutanen na fa suna gane fa kawai dai son zuciya ne kawai.
Eh to ai kaga a cikin addini ba son zuciya ai.
Wallahi son zuciya ne, ga ɗaya daga cikin su ne muna daki ɗaya ne muna kwance a kullum nan lokacin da ka sanar muna kama muna kallo, ya ce wai kullum ni da nake dare wannan malamin nan naka shi da Abu Aisha na Kano, ya ce wannan malamin suna faɗi gaskiya amma tone tone su yayi yau haka, ya ce ni to tare da nai. Ya ce zance ka gaskiya ne amma kai tone tone ga ko sai komi ka sani a fidda shi a cikin littafi kai abin nan nashi. Ya ce shi da zai lokacin na kama shi, ya ce kai kaza kaza abun nan kaza ko ta ɗin kan ba na saurara shi wannan tone tone shi yayi yawa kenan mutane suna gane a kawai dai. Wallahi muna jin daɗi wallahi.
Na gode Malam Ibn Musa.
Ina maka fatan alkhairi.
Na gode sosai gaskiya.
Madalla wallahi.
Jazakumullahu khairan.
Aha, masha Allah.
Masha Allah.
Allah ya taimaka.
Amin Malam Ibn Musa. Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Masha Allah, muna magana da wa?
Kana magana da Umar Tasiu daga nan Yola.
To Malam Umar Tasi'u dan uwa, muna jinka.
Malam, muna jinjina, muna yi maka fatan alkhairi.
Masha Allah Malam Umar.
Kuma malam, abu na biyu, gaskiya ina tausaya ma wa'yancan mutanen gaskiya wanda suke mun kare ƙarya, gaskiya ina tausaya musu ranar gobe kiyama gaskiya.
Gaskiya akwai matsala wallahi.
Akwai matsala, Allah ya sa su gane gaskiya tun kamin mutuwar su da gaskiya malam.
Amin ya rabbi wallahi. Amin ya rabbi.
Eh, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam ya
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akan Allah.
Masha Allah, dan uwa, muna magana da wa?
Muna magana da Ali Isa daga nan ƙasar Libya insha Allah.
Malam Isa ko Ali Isa kace?
Ali Isa, Ali Isa insha Allah.
To Ali Isa, masha Allah, ya wajen ku?
Alhamdulillah, ya sanya karmaka Allah, ya fama kuma.
Alhamdulillah, sai gode ma Allah muke subhanahu wa ta'ala.
To Allah ubangiji ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwa, Allah kuma ya ƙara muku imani da ikhlasi.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi Malam Ali.
Dama dai na kira ni da fata alkhairi akan wannan program insha Allah.
Malam Ali, ma gode sosai wala jazakallahu khairan.
Duk da na ji wani ya yi tsarwa daga cikin sai ce ran Alhamis zai kuma hawa ya warware karatun da shaka yayi. Shaka Musa Asadu suna yi akan wannan bigiran.
Zai Alhamis zai kara hawa?
A can shafin cikin. Lalle Munir Koza ya yi sanarwa insha Allah. Duk Alhamis sai ci gaba hawa ya warware wannan karatun nashi.
In dai har sarki zaki zai ɗauki kira mu ba masala insha Allah ta'ala.
Allah ubangiji ya muku taimako, Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon ganta akan sa. Godiya muke insha Allah, a huta lafiya.
Ba kuma ya kuma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na muna magana da wa?
Kana tare da Ali Musa daga nan Libya.
Ali Musa, da zama ka kira ba ma ka.
Kana tare da Ali Musa daga Libya.
Eh, nace da zo ka kira network ba ke ba ma jin muryanka.
Eh wallahi adai.
Haka ya ayyuka ya.
Da zo na kira wallahi network ɗin da ba a ji. Daidai ne, muna jin daɗin abin da kake, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rab, amin ya rabbal alamin.
Ka san maganan nan ba zai iya karuwa ba malam.
Na'am, zai yi wuya.
Ba ya yi su zo su karyata Ibrahim Inyas. Mun san wannan abin ba zai taba yiwuwa ba. Ko Tahiru Bauchi yau yayi magana ba za su iya karyatawa ba, balle ma Inyas da kai shi.
Wallahi gaskiya ne. Gaskiya ne.
Domin Umaru Futi da kanshi shi ma ya faɗa cewa duk wanda ya karyata shi ya fita a Tijjaniya. Umaru Futi shi ma ya faɗa a cikin Rimahu, kafi ni sani.
Na'am, ƙwarai kuwa.
Yawwa, to kaga balle ma jigajigan tafiya.
Wallahi.
Su Umaru Futi ai su ne ƙaramin alaki ma akan su Ibrahim Inyas.
Kwarai kuwa.
Kuma mu abin da muke so, tunda akwai sabon Abdul Jabbar a Maiduguri, sai a kai mar maganan ya warware kamar yadda aka kai mar maganan wanda yake cikin kwanakiri wanda aka kai mar.
Ikon Allah.
Halo?
Ina jinka dan uwa, muna jinka. Malali, muna jinka Malali.
Yawwa, maganan ya warware mu ji dai, tunda suka ce yanzu duk duniya su ne waɗanda za su cire su a cikin duhu. Ai wancan maganan da suka kai mar ai haka suka ce.
Allahu akbar.
Yawwa, sai a kai mar mu ji abu ɗaya. Mutanen ba gaskiya suke so ba, gaskiya za a faɗa musu sai su ce su ba sa ɗaukan maganan malamin nan, ba sa ɗaukan maganan kaza, sai dai na Inyas.
To.
Daidai ne mala, Allah ya saka da alkhairi.
Amin Mala Ali.
Bari in sauka, akwai masu kira.
Amin, na gode sosai Mala Ali.
Yawwa, to daidai ne, Allah ya saka.
Amin ya rabi, masha Allah. To ina ga yanzu zan sauka in Allah ya yarda. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah, wa yake magana ne? Wa yake online?
A malam, kuna magana Dauda Muhammad daga ƙasar Libya.
Masha Allah, yau kan mu 'yan Libya ne zalla suke zuwa?
A lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Masha Allah, ya sanyi a wajen ku?
A sanyi ba da yi gaskiya lokaci ne.
Gaskiya ne Malam Dauda.
Malam, gaisuwa ta da fatan alheri. Gaskiya wanga karatun da kuke yi muna jin daɗin sosai sosai wallahi.
Alhamdulillah, Allah ya tara mu gaba da cikin ladansa.
Amin amin, Allah Ubangiji sa muku shi cikin mizani.
Amin Malam Dauda, amin ya rabbal alamin.
Allah ya bayyana gaskiya ya ya sa kowa da kowa su gane Allah, waɗanda ma aka yi a kansu Allah Ubangiji sa su gane gaskiya, don gaskiya suna ganewa sosai, suna gane gaskiya yanzu sosai gaskiya.
Amin. Ya ba mu ikon Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi jiya ma na yi bibi karatu kanku da kai da Malam Basir da Malam Alkarnawi.
Haka ne.
Na saurari har ƙarshe gaskiya, masha Allahu muna amfana sosai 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 ƙwarai da gaske.
Masha Allah, alhamdulillah.
Na bar ku lafiya insha Allah, fatan alheri.
Jazakumullahu khairan. Barakallahu fiik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, muna magana da wa?
Allah ya taimaki Malam Ahmad, kana magana da Yusuf Ishaq daga ƙasar Sudan.
Masha Allah, Malam Yusuf Ishaq daga Sudan, muna marhaban da zuwanka.
To Malam, Allah ya maku albarka kuma Allah ya saka maku da alkhairi.
Amin Malam Yusuf, gaba da Allah saka mana ya tara mu cikin ladansa.
So program ya yi daɗi kuma alhamdulillah.
Masha Allah, haka ake buƙata Malam Yusuf.
To sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Kwarai kuwa.
Kamar jiya shi malamin da ya yi program.
Na'am.
Ya jefa ya ce kuma yana son duk wanda zai tattauna da shi.
Na'am.
To malam ku ya fi mamu wannan fagen.
Na'am.
Ni ku banni da shi. Ina son ku banni da shi in tattauna da shi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Haka ya ce?
Ni taimaka man za ku. Ya faɗa domin jiya lokacin da ana program ɗin, Malam Ahmad kana ji?
Na'am.
Sai da na yi kira da ya fi ƙarfin 80. Allah bai sa na samu ba.
Allahu akbar.
Na gama ardin masail ɗin da zan jefa mai ƙalubale a kansu.
Na'am.
To amma Allah bai sa na samu ba saboda yanda kira yayi yawa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Na kwana da wannan bakin cikin sosai har da safe raina na ɓaci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
So kuma da yake sun aza sanarwa, ni tun 12 na baro wurin aiki na.
Na'am.
Na zo gida dan na san dama tun da aka ce za su yi lecture babu inda za su je su laɓe sai su ɗauko kalmar jahilci su ba ta ma'anoni da kalmar gafala su ba ta ma'anoni.
Na'am.
To tun kafin ya shigo lecture na Malam Ahmad, ni na riga na gama rubuta ma'ani nasu baki ɗaya.
Allahu akbar.
Allah ya sa jiya da Allah ya haɗa ni da Junaidu.
Masha Allahu akbar.
Kai. Kuma a cikin maganar Malam Ahmad.
Na'am.
Ni duka lecture ina ji ina dariya, ka san ku kuka fara karatu, to har na fara bin naku na ce to karatun ne man daɗi, na ce amma tun daga wani babban jihadi can bari in koma can.
Allahu akbar.
To shine na koma can, ina shiga na ji yayi ƙarya. Ina hawa.
Ah, la hawla wala quwwata illa billah.
Ina hawa na ji yayi ƙarya. Kuma na rubuta ta, kuma ita kanta da na tsaya a kanta wani ƙalubale ne wanda bai isa ya kwaci kansa a wannan lokacin ba.
Allahu akbar.
Sannan ya zo ya yi magana, wallahi ni na lura da idan mutanen nan suna su kaɗai.
Sun fi yin shirme.
Kwarai kuwa.
In aka ce su kaɗai suke, idan suka shigo shafin nan. Kaga daga cikin ƙarerayin da ya wadda na so in hau in gaya mai, ya ce wai malaman sunna suna cewa kada mu zo shafiffikan su, kada mu ji malaman su. Wai haka malaman mu ke ce mamu.
To.
Ni kuma na san malaman su ne suke faɗa masa haka, domin mu muna da rikodin ma da malaman su su manyan suke cewa kar ku je ku ji su wani.
Wato ne da tabarman kunya da hauka ne.
Na'am?
Wato ne da tabarman kunya da hauka ne.
Menene tabarma kunya?
Da hauka ba su suka yi abu kuma suna jifa mu da shi.
To abinda kullum malama suke faɗa ma mutanen su kenan.
Na'am.
Saboda ba su da abin faɗa ne.
Lallai haka ne, gaskiya ne.
Sannan yawwa daga cikin matsalolin da na faɗa.
Na'am.
Na ce zan mai ilzami a kansu. Shi kanshi na kama shi da kurakuran larabci.
A ni ma na ji wallahi.
Wallahi idan ya kama Malam Asadu da kuskure na ya canza fata a don ma ya mai da ita kasra.
Na'am.
To ni kalma gwaranci na kama shi da ita. Gwaranci. Kalmar aljahalu ya faɗe ta a farko aljahalu, cikin karatun sai ya ce aljihalu.
Ya ilahi.
Jimin ɗin nan sai mata kasra. A cikin larabci ma ban sani ba malam ku da kuke bi ko kun taɓa ji wata kalma aljihalu?
A to shine yanzu kuma yana magana wai Andalusi ba Andalusi ba Andalasi, yana kyara mutane Andalasi.
Wai kuma wai al'andalusi da al'andalusi wai ta nan za a banga. Kuma ni jiya da na hau akwai wani ilzami ɗaya da na so in mai. In fa wannan gyaran na baki yake son wai ya soke malamai, har yake ce Malam Asad bai iya makharijul huruf ba. Kafa a shiga wannan fagen domin tun daga sama za mu dinga ruguzo su muna sauko su har ƙasa.
Wallahi wallahi.
Dan a maganar da yake in yasin da ya kunna a jiya fa sai da ya gyara larabci. Sai da ya kuskuren larabci fa. Sai da muka yi mai naƙadi.
Mai gaba da kenan.
A farkon karatunsa ya kunna sautin Inyas yana tafsir.
Na'am.
So kaga kenan idan muka bi ta yaren da yake amfani da shi dan kai ma mutum gyaran larabci kenan za mu bar ɗauka addini a wurinsa kenan.
Wallahi haka ne. Inda ta shine kan haka ne.
To kaga kawai in haka ne to duka malaman su za mu rushe dan tun daga wa'anda suka mutun da na yau ba da wa'anda suke ce ma manyan a yau. Dan jiya hawa ta magana ya ce da akwai wa'anda ake ma wahayi a wannan zamanin wai da malaman su ne.
Wallahi na ji ya faɗa haka.
Tabbas ya faɗa.
Na ji tabbas wallahi na ji.
To abinda da na hau jiya da na so in faɗa masa ya ji. Su dai ga malaman ka sun yi kuskuren larabci. Kuma kai ma ka yi. Kuma su ma sun yi. To me yasa shi wancan da ya yi ka so ka rusa nashi baki ɗaya haka ke ce mai ba malami ba?
Wallahi.
In ka so sai mu danna maka wuraren da suka yi.
Wallahi.
Jiya mun zagu an ci man mutunci sosai.
Ikon Allah.
Wallahi amma kuma ba matsala ko ba yanzu ba. Bahaushe ya ce in kere na yawo zabo na yawo.
Allahu akbar wata za hada.
Wallahi. Wallahi wallahi kuma ko yau mun yi magana da Sarki Zaki na ce ya gaya mai ni farautar shi nake yi.
Masha Allah alhamdulillah.
Yanda zaki ke farautar namun daji yanzu haka nake son mu gauraya da Junaidu.
Alhamdulillah alhamdulillah.
Domin na gama gano cewa kwankwan ashana ne.
Kwarai kuwa shi yasa yanzu na yi sokaci idan zamu mu da hala sarki ya ɗauki lamba mu kare ya rikicin.
Wallahi jiya Allah kawai ya sa ba a ɗauki wayan nan ba. Saboda kola sun yawa hatta su biyun musamman da aka ce Abul Fatih ya shigo daga bayan nan.
Na'am.
Naman jikina har rawa yake Malam Ahmad in same su su biyu a wurin.
Allahu akbar.
Kuma saboda suna ta tuka da aurora a tsakanin su.
To.
Suna ta saboda shi Junaidun da yayi hankali a cikin bayaninsa ya ce wannan kalmar da aka kawo kada a ɗauke ta a ma'anarta ta jahilci, ma'anarta ta rashin ilimi.
To amma shi da ya zo Abul Fatahi sai ce a'a, ita kalmar ma ai ita ce ma tafi kusa da adalci da kalmar gafala.
La ilaha illallah. Jahilcin.
Ji ba a tsakaninsu saboda ba su da karatu, jahilai ne, ji yanda suka warware junansu a lokacin fa, Malam Ahmad.
Ka la hawla wala quwwata illa
Ji lokaci ɗaya sun warware kansu, kuma mabiyan da suke bibiya ka ji, saboda su mabiyan dama an takura fahimta su a kai. Ya Allah ka raba mu da sharrin biɗa.
Amin wallahi tallahi Malam Yusuf. Amin wallahi. Amin.
Abin akwai takaici sosai, to amma za mu haɗu da shi gobe.
Baƙin ciki ne.
Kuma da Allah Malam Ahmad, ku ban man wannan dagan, ni ku banni da shi. Ni kuma sai na gwada ma duniya cewa diram ɗin ruwa ne, diram ne babu komai a ciki.
A mu buƙata mu kawai mudakhala ne, idan muka kira sarki ya ɗauka kawai mu ga me zai faru a gurin.
Wallahi saboda gaskiya ni da na ji haushin ma abin, amma daga baya da muka haɗu da Malam Alkanawi, to na yi ma sarki uzuri irin abubuwan da shi sarkin ya faɗa man yau.
Na'am.
Irin yanda ake ta samun kolin haka, to ni ne mai uzuri. Amma kuma na gaya mai cewa ya gaya ma Junaidu za mu haɗu fa. Dan ni neman sa nake yi.
Daidai ne.
Dan zai zo sai ya ansa wasu tambayoyi, wallahi wallahi bashi ne. Yanda ya zo ya karatu ya kwamacala, sai ya zo ya ansa a tambayoyin, kuma ni shafin Sarki Zaki nake son mu je a yi ta. Dan nan aka yi wannan kwamacalar. Mutane kan suna ta ce ma sayyadi, suna ta ce ma kaza kaza, ba san cewa kwankwan ashana bane ba. Wallahi kwankwan ashana ne Malam Ahmad, za mu gaya masa haka.
Zahiri ne wannan.
Za mu sanar da su haka.
A zahiri ne, duniya ta sani ba da.
Allah ya taimaka.
Amin, na gode sosai wallahi.
Allah ya tashe ku lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khair.
Amin, ayyakum wallahi, barakallahu fikum. Shamsuddin, naga kana kira. Shamsuddin. Afwan. Assalamu alaikum Shamsuddin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa ka kara zuwa ko wani abu kenan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akarmakallahu, na dawo, minti 1 ya mun yawa insha Allah.
Ba damuwa, ba damuwa, bismillah.
Na'am, wannan malami da ya sauka Allah ya saka mai da alkhairi, alfarma nake so ya roƙe shi.
Na'am.
Allah ya sa kuma yana ji na, alfarmar da nake roƙon shi shine don Allah ya tattara mana dukkan inda ya kurakuran larabci. Da ma akwai inda ya karanta ana ba daidai ba. Ya tattara mana wajen duka ya karanta kamar yadda kai ma wancan mai fala'ula ne. Duk inda ka karanta, duk inda ya karanta ba daidai ba sai ya yanke ya sa nashi, shi kuma ya karanta daidai, ya gaya mai ga yanda ake karantawa. Sai ya sake ya tura wa duniya don a fahimci shi wannan Junaidun waye.
Masha Allah.
So don Allah malam ya in ya ji ni da Allah ya yi mana wannan alfarmar, muna buƙatar ta matuƙar buƙata.
Masha Allah Shamsuddin, hayyakumullah.
Allah saka da alkhairi, shine kawai buƙatar damu.
Amin ya rabbi, jazakumullahu khairan.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Afwan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam dan wa ya da wa muke magana afwan?
Akramakallah, kana magana da Sadiq Mustafa Kyari daga jihar Borno.
Masha Allah, Sadiq Mustafa Kyari, gaskiya ina marhaban da zuwanka.
Alhamdulillah, malam ya ƙoƙari ya himma.
Alhamdulillah Malam Sadiq, alhamdulillah, godiya muke ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin amin, malam Allah ya karɓa mana ayyukan mu na duka.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabb. Amin ya rabb.
Alhamdulillah.
Amin wallahi, amin ya rabb.
Alhamdulillah, sai dai ni dai abin da zan ce kawai aya zan karanto mana, kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum annahum yuhsinuna sun'a.
Allah Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya tsare mu gaba ɗaya.
Amin, amin ya rabbal alamin. Wallahi mu ji tsoron Allah. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. La hawla wala quwwata illa billah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya kiyaye mu, malam.
Amin, amin. Allah ya lulluɓe mana ikhlas.
Allah ya sa mu cika akan sunna ya rabbal alamin.
Amin, amin, amin. Sadiq, jazakumullahu khairan.
Barakallahu fikum.
Fikum.
Allah ya kiyaye ku, malam.
Amin, malam Sadiq, wallahi na gode sosai gaskiya. Na gode, na gode, na gode wallahi. Na gode.
Barakallah.
Amin ya rabbi, masha Allah. To ƴan uwa, ina ga zan tashi yanzu insha Allah. Ina ga zan tashi yanzu Allah ya yarda. Tunda mun zo gaba, insha Allah ta'ala za mu tashi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuran mu ya ba mu ikon gyara. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.